Wani zamani kuma zai zo, qalilun fuqaha'uhu kathirun qurra'uhu. Masu karatun sun yawa, amma masu fahimtar addinin ba su da yawa, kaɗan ne kaɗan. Sai dai yawan karatu, ko ina malamai ne, cikin rediyo malamai ne, cikin talabijin malamai ne, kowane masallaci malamai ne, ko menene da menene, amma ba waɗanda suka fahimci addinin ba su da yawa. Amma surutu da magana da menene da menene kowa ya iya. Ba haka bane ba? Kowace shekara jami'o'in Najeriya malamai mutane nawa suke cirewa? Bila adadin. Malamai waɗanda suke da ilimi a ciki guda nawa ne? Kalilun. To abin da ake nufi kenan, an fahimta? Yuhfazu fihi huruful Qur'an wa tudayya hududuhu. An fi damuwa da sanin dangoyi kala-kala na qira'at. Wannan ya haddace qira'a kaza, wannan amma zai iya karatu, zai haddace, zai karatu kamar menene, amma baya fahimtar abin da Alqur'ani ayoyin ke faɗa. Kathirun man yas'alu, qalilun man yu'ti. Masu nema, masu bara, masu roko na da yawa, sa'annan kuma masu bayarwa marowata ne, masu bayarwa kaɗan ne kwarai da gaske. Yutiluna fihi al-khutba wa yuqassiruna wa yuqsiruna wa yaqsuruna as-salata. Suna tsawaita khutuba, su tsakaita sallah. Yubadduna fihi ahwa'ahum qabla a'malihim. Suna fifita, suna gabatar da son zuciyarsu kan ayyukansu. An fahimta? Wannan zuciya, manzo Allah ce: ma ra'aitu hawa ma ilahan muttaba'an misl al-hawa, afara'aita man ittakhadha ilahahu. Wannan zuciya, son zuciya da kake gani, in baka yi hankali ba sai ya kai ka ya baro ko.